Duk mutumin da yake so daula ta arziki ta fashe masa, ka zamana ka samu arziki wanda har rayuwanka, har ƙarshen rayuwanka wannan arzikin ba zai ƙare ba, to ka yi wannan aikin. Wallahi tallahi billahi, wannan sirrin mujarrabi ne, ba na rantse muku don ku yi ba, saboda aikin masu rabo kaɗai su suke iya yin wannan aikin. Domin kwana 41 ake ana yin wannan aikin a jere, kuma idan an yi kullum ana yin sadaka, to wallahi za a ga yanda rayuwa za ta canja, za a ga abin mamaki. Kafin mai bayani na yanda sirrin yake, a duba description na wannan sirri. Mutanenmu na YouTube, akwai link na account mu na TikTok, sabon account mu, a taimaka a je a yi following na wannan account din. Idan an yi following kuma a yi sharing domin 'yan uwa su amfana da wannan sirrin. Saboda muna bayar da sirri na Suratul Waqi'a masu tarin yawa. To wannan ma sirrin Suratul Waqi'a ne, wanda yana gaba mu taɓa bayar da wannan sirrin ba, amma za mu yi bayanin sa yanzu cikin yardar Allah. Waɗanda kuma suke a TikTok ɗin, a yi ƙoƙari a yi sharing, 'yan uwa su amfana, maza da mata, cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na 'yan alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan sirri, wanda sirri ne mai matuƙar amfani wajen samun fashewar arziki, taskokin arziki su narke maka malam, to ka yi wannan sirrin. Sirri ne na Suratul Waqi'a. A yau ma za ka iya yin wannan sirrin, a kowace rana za ka yi, babu wata rana da aka ware. Ka yi da daddare, aikin da gaba ɗaya ba zai fi awa 1 ba zuwa awa 2, an yi an gama shi insha Allahu ta'ala. Ana yin sallah raka'a biyu. Idan aka yi sallah raka'a biyu, ma'ana salatul ijaba kenan, Fatiha qul huwallahu kafa bakwai, Fatiha qul huwallahu kafa bakwai. Idan kai tahiya kai sallamanka, sai ka mai da goshinka ƙasa ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. Idan ka karanta wannan addu'a 41, ka faɗa Allah buƙatarka. Idan ka faɗa, sai ka ɗago goshinka ka karanta Suratul Waqi'a, daga farkon izawaka har ƙarshe, ƙafa 41. Idan gari ya waye, ka samu abu gwargwadon iko, abin da Allah ya hore ma, ka yi sadaka, ki yi sadaka. Kullum da daddare za a yi har tsawon kwana 41. Dan Allah dan Annabi, ka daure ka yi wannan aikin, ki daure ki yi wannan aikin haka. Wallahi, wallahi, wallahi za a yi mamaki yanda za a samu rufin asiri a rayuwa. Masu rabo su kaɗai ne za su iya yin wannan aikin, domin kun san shi arzikin kansa, akwai waɗanda Allah ya nufin za su yi arziki, akwai wanda Allah ya nufin kuma haka za su ƙara rayuwansu. To idan Allah ya yi nufin za ka yi arziki, za ka yi wannan sirri. Za ka daure ka yi wannan sirri, za ki daure ki wannan sirri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Sa'an nan ‘yan uwa, idan an yi addu'a, kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurin mu baki ɗaya. Kuma wancan tsohon account namu na TikTok, wallahi an rufe shi. Dama tun nan mun faɗa muku an yi warning akan account ɗin, to wallahi an rufe shi. Wannan shine sabon account mu, da fatan za a taimaka a yi sharing, ‘yan uwa su amfana da wannan gwaggwaban sirri da muka bayar saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatunmu alfarmar sayyidina Rasulullah. Ina yi wa kowa da kowa, maza da mata, manya da yara, fatan alkhairi. Na haza wassalam, na bar ku lafiya.